Sai tambayar Malam Haruna, yana tambayar wai ya yi la'akari da wani abu wanda yanzu ana kallon mutumin da baya izala kamar ba cikakken musulmi ba ne, ko da yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana sauran ayyuka na musulunci. Ya ce to yana so da Allah a taimaka mashi dai a bashi aya wadda ta kama sunan izala a cikin Alkur'ani, wadda ta nuna ga izala ta kirki. Ya ce duk da izala ita da kanta ta kakkasu kashi-kashi, yanzu misali, ƙaramin misali ko babban misali, akwai izala ta Jos, akwai kuma ta Kaduna. Ya ce to da Allah yana so a bashi misali kowace irin izala ce annabawa suka yi. To bayanin da za mu yi maka a nan, Malam Haruna, shine ita izala dai ƙungiya ce, ƙungiya ce wadda aka ƙirƙira, ma anzalallahu biha min sultanin. Ƙungiya ce wadda aka ƙirƙira, wasu suka ƙirƙire ta, ƙirƙire aka yi. Annabi bai san da wannan suna na izala ba, ba wani sahabin da ya san da wannan suna na izala, ba wani tabi'i da ya san da wannan suna na izala, ba wani hadisi ko mai rauni kai ko na ƙarya wanda zai kawo maka hadisin izala. Sai dai akwai sifofin izala a cikin Alƙur'ani, sannan kuma akwai sifofin izala a cikin hadisai, sannan malamai kuma sun yi bayanin izala. Saboda haka zancen a ce wai kowace izala ce, wani annabi ne ya yi izala, wannan ai ba za ka samu ko da mutumin kirki ma wanda ya yi izala ba, balantana ka ce annabi ko sahabi ko abin da ya kama da haka. Mutumin kirki ba za ka same shi wanda ya yi izala ba, domin sifofinsu a cikin Alkur'ani mun san su. To daga sanin wannan sifofin ne za mu gane ina ne suka yi, ina ne masharabinsu. Masharabinsu shine makaranta ta shaidan. Kaga suna da aƙidar dai ba za a gurfana a gaida kowa ba, wannan shine aƙidar su. Ba za su gurfana su gaida iyayensu ba, ba za su gurfana su gaida malamansu ba, ba za su gurfana su gaida malamai masu kima ba da abin da ya kama da haka. Hasali suna kallon mai irin wannan aikin mushriki. Shi ko Allah subhanahu wataala shi ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirina. Allah lokacin da ya hada mala'iku da annabi Adamu wata deba da aka yi hakan nan, ko kuma yar muƙabala hakan nan, annabi Adamu, Allah ya nuna musu cewa annabi Adamu malami ne, ya karantar da su. Sai Allah ya ce to ba a malan tsaye almajirai tsaye, dole ku durkusa ku gaida annabi Adamu. Duk mala'iku suka durkusa, shedan ne kawai tsaye, ce shi ba zai gurfana ba. Allah ya ce me yasa? Sai ce ana khairun minhu, saboda na hishi, dan ni kayi ni da wuta, shi ko kayi shi da ƙasa. To duk mutumin da kaga yana da aqidar ba zai gurfana ma na gaba ba, ko uwarsa ce ko ubansa ne ko malaminsa ne, a zuciyarsa ya kulla cewa malamin ko uwar ko uban bai hishi komai ba, hasali ma shi din ya hishi. To kaga wannan daga shedan ne. Sannan zaka ga ba sa son zikirin Allah subhanahu wata'ala. Allah kuma ya gaya mana gaba ɗaya a Alƙur'ani ya ce istahwaza alaihim shaytanu fa ansahum zikrallah. Shedan yayi wasa da zukatansu, ya sanya musu linzami ya ja, yayi wasa da zukatansu, ya mantar da su zikirin Allah. Allah ya ce ula'ika hizbu shaytan, wa'annan su ne jama'ar shaytan. Ala inna hizba shaytan humul khasiruna. Jama'ar shaytan kuma wato su ne taɓaɓɓu, in ji Allah subhanahu wata'ala. Sannan zaka ji suna ta haramta abubuwa daban-daban, abubuwan da ba su da alaka da haramci, ba su da alaka da bid'a. Zaka ji suna ta haramtawa, suna ta bid'antarwa, amma kuma abin mamaki su suna aikatawa. Ƙaramin misali a nan shine kamar misali zaka ɗauki rubutun sha, zaka ɗauki laya. Ni zan rantse maka da Allah, duk duniya ba wanda ya kai ga ɗan izala shan rubutu, duk duniya ba wanda ya kai ga ɗan izala ɗaura laya. Amma fa abin mamaki in suka fito hilin wa'azi sai sun sha ƙwaya, sannan sun zo suna cewa kaza haramun ne, kaza bidi'a ne, kaza kaza ne, kaza kaza ne, alhalin wallahi tallahi suna aikata wannan abin saboda iya munahuccin su. To irin wannan abubuwan suna nan birjik, saboda haka dole ne a kiyaye. Izala dai ƙungiya ce wanda Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana a cikin Alƙur'ani, inna ma hiya asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultanin. Kungiya ce kawai kuka kirkira, kuka gilla mata suna, Allah bai saukar da wani hujja akan wannan ba. Saboda haka ba za ka lalabe wani annabi kamar kalkala mashi izala ba. Ko mutumin kirki, ina gaya maka, ina tabbatar maka, ina maimaitawa, ba zai yi maka izala ba, balantana wani annabin Allah subhanahu wata'ala, hasha wa kalla. Saboda haka wannan shine a taƙaice dan bayanin da zan maka, kamin wani lokaci mu samu mu faɗaɗa bayani, dan za mu kawo hadisan.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga inda asalin su yake takamaimai. Kamar yadda na gaya maka, shedan to shi ma yana da ai mataimaka. Akwai wanda suka yi ma annabi rashin kunya, wanda kaman Zulkhuwaisaran da ya ce wa annabi bai yi adalci ba. Su ma kaga yanzu da ka fara magana da su zaka ji ana cewa subhanallah, ka ji tsoron Allah. To shi ma wannan marashin kunya haka ya ce wa annabi, ittaqillaha ya Muhammad, inna hadhihi alqismata ma urida biha wajh Allah. Wai ya zo yaske annabi yana rabon ganima, sai cewa annabi wai ji tsoron Allah, wannan rabon ba a yi dan Allah ba. Ka ji fa, annabin ne yake cewa wai wannan rabon ba a yi dan Allah ba. To ai tun wannan lokaci, dan a nuna wanda ya ma annabi rashin kunya hukuncin kisa ne da shi, Khalid bin Walid ya ce, ya Rasulullahi, bari in kashe shi, bari in kashe shi. Annabi ya ce, a dan dakata, ai yanzu ina kashe shi za a ce Muhammad ya fara kashe sahabban shi. Kaji abin da sai aka dakatar da tuni an gille shi. To bayan ya wuce ne annabi yake cewa inna min di'i hadha aqwamun, daga tsatson wannan mutumin mai dangilallen wandon nan, mai manyan kumatun nan, mai zurhin idanun nan, mai katon goshin nan, mai twali, wannan daga tsatson shi za a samu wasu mutanen da za su zo ƙarshen zamani, ya qara'una alqur'ana radaban, za su nuna muku sun iya karatun qur'ani sosai, amma annabi ya ce karatun qur'ani bai wuce makoshin su ba. To kaga wannan ai wai Hausa, wai Laraba suna ce al-isharatu takfilil labibi, nuni ya ishi mai hankali. Saboda haka wannan shine dai takaitaccen bayanin da zan maka. Izala ba ta da alaka da annabawa ko sahabbai ko wasu mutanen kirki, ba ta da alaka da su. Wallahu a'lam.